To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, kuma labari mara daɗin ji ga magoya baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Batu a dangane da raunin ɗan wasa Jude Bellingham, sabon rahoto ya sake fitowa dangane da raunin ɗan wasa Jude Bellingham, wanda ya tabbatar da cewa ɗan wasan zai yi jinya aƙalla na watanni 2 zuwa sama, maimakon wata 1 da aka ce ɗan wasa Jude Bellingham zai yi jinya na wata 1 a sanda ya samu wannan raunin. So magana ta gaskiya ne, wannan abun dama ya ban mamaki, kuma ban yi mamaki a yanzu da aka ce ɗan wasa Jude Bellingham zai fice na wata 2, ma'ana zai jinya na wata 2 sakamakon wannan rauni da ya samu ba. Duba da cewa ko a wancan lokacin da ya samu wannan raunin, ni na ce ma abun ya zo da sauƙi da ɗan wasa Jude Bellingham ya fita jinya na wata 1, domin kuwa yadda ɗan wasan ya samu raunin, na yi tunanin cewa raunin zai iya zama mai ɗan tsawo haka. So amma kuma abun sai ya zama ba wani mai tsawo bane, sai na ce to alhamdulillah, za mu ce raunin bai yi wani muni ba. To amma fa yanzu sabon rahoto ya sake fitowa na cewa tabbas ɗan wasa Jude Bellingham zai yi jinya akalla na watanni guda 2 zuwa sama. So daga ƙarshe dai muna yi wa ɗan wasa Jude Bellingham fatan nasara da kuma fatan samun sauƙi da kuma fatan dawowa cikin sauri. Wannan shine, Allah ya samu dace.